Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne yadda ake yin bypassing na wayar Tecno, yadda ake cire mata password, wato Tecno T484. Wayar tana matuƙar ba mutane wahala sosai, duba da cire password ɗinta yana ɗan kawo matsala. So shine mu kuma muka gano wata hanyar da ake bi a cire wannan password ɗin ba tare da an yi amfani da kwamfuta ba. So amma kafin mu wuce cikin shirin kai tsaye mu je mu fara bidiyon, idan baka danna mun subscribe ba, ka taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka, taimaka ka danna masa alamar liking, domin haka yana ƙara min ƙarfin gwiwa ta yadda zan ci gaba da kawo bidiyoyi. So kamar yadda kuke gani, wannan ita ce wayar, ga ta nan, Tecno T484. So bari na buɗe bayan ta ga model ɗinta. So gashi nan, wannan shine model ɗinta, Tecno T484. So wannan wayar akwai password a kanta, sannan kuma ba mu san password ɗin ba. So amma kuma yanzu nan za mu yi bypassing na password ɗin insha Allah. Ok, so kamar yadda kuke gani, bayan mun buɗe wayar kamar haka, so bari na kashe wutan nan. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan wayar da akwai password a jikinta. So amma kuma password ɗin ba mu san password ɗin ba. So kai tsaye idan kana son ka cire wannan password ɗin, kai tsaye za ka yi amfani ne da wa'annan madannan 1 ɗin nan da 2. So za ka danna 1 ɗin nan so biyu da wuri-wuri, sai kuma ka danna 2. Za ga kai sai ya shigar da kai wani guri. Misali, bari ku gani. So kuna gani, gashi nan ya kawo mu 1122, emergency call ne na Najeriya. So kai tsaye sai ka kira. Ok, so sai ka danna filin calling kamar haka. So sai kuma ka yi cancel. So bayan ka yi cancel, sai ka sake dannawa 112. So bayan ka yi calling, sai ka danna star hash 1 2 3 4 5. So gashi nan kuna gani, bayan ka danna 112, sai ka danna calling, sai ka danna star hash 1 2 3 4 5, sai kuma ka danna hash. So gashi nan za ku ga ya kawo maka rubutu, "Do you want to", bari mu gani, rubutun ya ɗan ɓace ne. Yawa, "Do you want to clear all me?" So screen na wayan ne a fashe. Bayan dai ya kawo ka nan gurin, gashi nan za ku ga cewar zai nuna maka alaman yes or no. So kai tsaye za ka danna kan yes. So kana danna yes kamar haka, bari ku ga ikon Allah, gashi nan daga can sama za ku ga ya rubuta delete. So ta wannan hanyar za ka cire wannan password ɗin ba tare da ka yi amfani da kwamfuta ba. Kasancewar wannan wayar a kwamfutan ma dai yana ɗan ba wa mutane wahala. So amma ga wannan hanyar ba ma sai ka yi amfani da kwamfutar ba. So za ku ga cewa ta ɗauke, amma kuma gashi nan ta kawo. Yauwa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, kowa dai ya san in aka sayi sabuwar waya a haka za a same ta idan aka kunna. So kai sai ka zaɓi yarenka, wato English zan zaɓa yanzu ni, gashi nan. So kuna gani dai kamar ta dawo sabuwa, mun yi flashing ɗinta ba tare da kuma mun yi amfani da kwamfuta ba. Gashi nan kuna gani, gashi nan mun cire wannan password ɗin ba kuma tare da mun jona wannan wayar da kwamfuta ba. Ga ta nan yanzu. Misali da ma za mu kashe ta mu sake kunnawa, za ku ga cewar babu wannan password ɗin a kanta. A can farko kuma za ku ga da muka kunna ta mun ga cewar akwai password a kanta. So yanzu bari na sake kunna ta ku gani. Yawwa, to kuna gani, gashi nan ta buɗu. So da wannan hanyar zaka cire wannan wayar password ba tare da sai ka kai ta ga masu kwamfuta ba. Ga ta nan wayar, kar ku manta model ɗinta T484 ba. Yawa, T484 mai babban batir. So gashi nan.
Yawa, gashi nan T485 ne dai, ashe T485.
So yadda muka yi nan, da haka zaka cire wa wannan wayar password. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon.
Kar ka manta ka danna mun alamar subscribe in baka danna ba. Idan kuma ka danna, ka danna mun alamar liking ta yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Nagode, nagode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.